Masu kallonmu da sauraronmu, daga ofishin mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, akan wayar da kan al'umma, Alhaji Faruk Ahmad Gusau Shatima Rijiya. Na kai ɗaya, muna maka barka da haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A ran kai ɗaya, akwai wani faifan bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani akan cewa wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun yana zargin mai daraja gwamna da wasu ababe daban-daban. Na farko dai, a cikin bidiyon mun ji cewa ya ce wai shi mai daraja gwamna ya taimaki mai daraja gwamna da bashi kwangila ta kawo takin zamani ta kusan biliyan 4. Me za ka ce dangane da wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya kama wannan lokaci. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara sun san wanda ake ce Matawalle. Zan fara shinhiɗa kafin in je ga kamfani. Wani kamfani kace?
Crown.
Crown. Kafin in je ga kamfani Crown na taki da ya ce Dauda su yi ma'amalar taki. Na ɗaya dai, ina son in ma mutanen gida, cikin gida Zamfara da Najeriya da ƙasa da duniya baki ɗai, da a tabbatar da cewa mutum ne wanda ya saba rantsuwa wadda koyaushe in ya yi ta ba ta zama gaskiya. Na ɗaya dai, ina iya dawo da ku baya lokacin da za mu tsaye da shi takara, ya yi gidan mai gidanmu cewa zai yi alkawari in ya zan gwamna, ya yi rantsuwa da Allah cewa ba zai cuci 'ya'yan jam'iyyar PDP ba, kuma in ya cuce su kada Allah shi ba shi abin da yake so duniya da lahira. To, wannan shine digon sinadarin da koyaushe Matawalle in yayi tun cutar da ya yi daga yan PDP shi ne ke damuwar shi har bisa ga yawan wannan rantsuwa bai fasa yanta ba. Wannan rance-rance da yake yi na wannan kamfani Crown kace ko?
Crown Nigeria Limited.
Crown Nigeria Limited. Mai girma gwamnan jihar Zamfara bai da wata ma'amala ta wannan kamfani, ba kamfanin shi ba ne. Mai girma gwamna bai taɓa kwangila ba nan cikin Najeriya, bai da kamfani Crown. Wannan Crown ya san wanda ya hudda da shi, kuma wannan da ya hudda da shi yanzu kwamishina ne, kuma zai ba shi ansa. Ya jira lokacin da zai ba shi ansa na wannan kamfani da har ya ce mai girma gwamna yana ta yana da duha kan biliyan 4. Mai girma gwamna, tun kahin Matawalle ya zan gwamna, mai girma gwamna yana hudda dukiya, kuma yana hudda ta dukiya wadda ba irin wagga da yake magana ta miliyan 4 ba. Mai girma gwamna bai da wata buƙatar da ya taɓa zuwa ya biɗa ga mai girma tsohon gwamna koko minista mai gajeren wando. Wannan abubuwa yana yi ne don ya ɓata suna, don ya ji caje-cajen da an ka fara farawa ce. Don haka wannan kamfani da ya ce na taki, a takin da mai girma gwamna yake yi a kamfanin shi Dauda Lawan, akwai taki manya-manya a Najeriya kusan kala uku ko huɗu waɗanda ana ji da su Najeriya. To, mai girma gwamna takin shi yana cikin na uku ko na biyu, ba a cewa dai na ɗai. To, alhamdulillah, tun da ya shiga hurumin na biyu zuwa na uku, kaga taki kala-kala ne. Wannan magana taki da yake magana an kawo, ni da kaina na je wajen dillalan 'yan taki a kantin daji. Na san ma'amalar da an kai na taki wanda mun ka gada ga shehi, wanda 'yan kasuwa suka zo suka biya, ana cewa yau an ce Dauda Matawalle shi ne gwamna, bancin da sun biya kusan miliyan 370 suna nan cikin. Sannan MD ɗin nan ɗan Kwatarkwashi shi ne MD wannan lokaci, yana nan da rai ne, bai rasu ba.
Aka ce sai ya kawo waɗannan kuɗaɗe na 'yan kasuwa da suka biya na taki wanda za su ɗauka lokacin shehi. To har bisa ga yau ba a biya 'yan kasuwan nan ba. Da ya zo yana gwamna ya wawashe takin nan da kuɗinsu da sun kai deposit za su ɗauki kayan nan na miliyan 300 da sai kawo wani sabon MD, ana ce mai shi wannan wanda yake tsahe ɗin nan, Ado. To shi ya je kwashe shi, ya kori wancan ɗan kuturkwashi. To kaga wannan abu mutum ne fa duk inda kuɗi suke da farkon shigowar gwamnatin shi zuwa abin nan zuwa ƙarshen gwamnatin shi, duk inda kuɗin jihar Zamfara suke ya tace shi. Shi ina kuɗi suke a tace a tura wani akawun koko a tura ma 'yan canji, abin da ya saba kenan. Takin mai girma gwamna, takin shi yana cikin na biyu ko na uku a nan jihar Zamfara. Bai taɓa taki na ƙasa ba, kuma bai taɓa ma'amala da jihar Zamfara cewa ya zo yana da duwa don a bashi taki. Wannan labari ne wanda ya saba yi, kuma ya yi shi can baya sau da yawa. Ya yi da ya la'anci shehi, ya la'anci yarima, ya la'anci duk wanda ka sani yana la'anta, ya la'ance shi. Duk muna da bidiyo ɗin. Sauƙin abun sun haɗu wuri guda, bidiyo ɗin za mu rinka hidda su guda guda inda ya taɓa waɗannan. Da haka mutum ne wanda lokacin da yake magana kila ma so da yawa muna tare da shi sadda yana gwamna, in yayi magana sai ya dawo daga baya ya ce wai shi yayi wannan magana. Kaga magana ba natsuwa cikin tahiya. Da haka wannan magana ta kamfani ba, mai girma da gwamna bai da wata alaƙa da kamfanin wannan. Wannan labari ne kuma ya saba ɓatanci ga mutane.
Na'am, a cikin faifan bidiyon ya yi bayanin cewa EFCC sun kama Dauda Lawal da maƙudan kuɗi na haram wanda suke zargin shi a kai. Ya taimake shi, ya yi mashi, shi Dauda Lawal ya roƙe shi ya mashi advisor, ya yi mashi advisor domin ya walwale ƙullin da aka yi mashi na kasa fita waje. Yi mashi advisor da ya yi yasa ya samu dama, ya samu international passport, yana fita waje. Me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, lokacin da ya yi shari'a da EFCC har sun ka kama kuɗin shi tun daga kotu ta farko har ta biyu har ta uku, tun daga lower court zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court, shi ya yi nasara. Nasarar da ya yi sai ta ƙara inganta shi na cewa sun ɓata mashi suna. Bancin kuɗi da aka biya shi na wannan abu da aka kama nashi, sai da aka kuma biya shi na diyyar na ɓatancin suna. Gwamnatin tarayya sai ta biya, kuma Federal Supreme Court ta tilasta wani take aka biya shi. Sannan sanda yaka magana EFCC ta kama da Dauda Lawal, lokacin ai bai gwamna, bai gwamna koko haka abun ya juya mashi yaka ganin lokacin da yake gwamna ne an ka yi ko da an ka kare Supreme Court ta kare case din mai girma gwamna baya gwamnati, barantana hashi mashi advisor. Sannan advisor mun san da ya ma Bashiru Yuguda honorable advisor, ya ma Sani Shinkahi, ya yi ma Muntari Wakkala da sauransu. Muna da ofofinsu waɗanda appointment letters da an ka ba su. Me yasa bai fito da appointment letter na gwada cewa ya yi mashi? Shi mi Dauda zai da honorable me aka ce mishi? Honorable Honorary advisor.
Honorary advisor.
Mi abu hannu kasa ma faɗi ne. Wannan abu maganganu ne da ji kasan ba su da ciki, mai hankali bai irin wannan magana. Wannan magana ce irin tashi da ya saba. Mu mun san shi, mu mun san wa Matawalle. Lokacin da za a tsaye shi, ina Matawalle yake ma da naira guda? Kamfani Dangote Adenuga wanda yake da kamfanin Glo, ina PDP. Muna da receipt receipt na banki wanda sun ka turo, wanga ya turo miliyan 50, wanga ya turo miliyan 45, haka an ka biya shugabanmu mai gidanmu. Aka ta yi ana da contribution wanda naira guda ko da ya zo ce yana takara, yana da gidaje, yana da kuɗi, bai da ko sisi. Ko da ya shiga takarar nan an ka ce an tsaye da shi ya ci firamaren nan. Ni nan na taɓa shiga cikin Kaduna da aka yi taro da ni Kaduna, na sa a ɗaga taron, aka yi rikici da ni game da Wasu 'yan takara da aka ce ba a faɗa mu ba sai na faɗi sunan shi ba. Shi ya sani, in ya ji wa magana zai tuna ni ne dakatar da taron, don an yi taro na mutum 45 dattawa na jam'iyyar PDP a ofishin wani mai gidanmu a Abuja, wai a Kaduna. Aka yi taron nan, wannan taron daga zuwa ran nan so aka a ce yau an ce Matawalle shi ne ɗan takara. Ni ne dakatar da abun, aka ɗaga. Na kira wannan babba, ko lamba ta banda na samu lamba ta ne mai ni ne Faruku Ahmed Gusau na zonal ex officio, dattijan arewa a PDP a arewa maso yamma, sannan ina ex officio na zone a Kaduna. Daga ganin wannan text din sai kira ni, me ake ciki? Na ce ma ranka ya daɗe, wannan babban mutum da an kai taro gidan, na ce wannan mutum da kuka son tsayawa, wallahi in kun ka tsaye da shi, wallahi sai ya ci amanan mu. Shi mutum da ya sani da an kai to taron ni cewa ya kashe ni. Yare yan turoye waɗanda a yan Gusau su ya turo ya ce su ce a kashe ni, ga wannan yan nan hita hanyar Kaduna a tare ni a kashe ni. Na sani su suka zo suka faɗa min, suka ce kai ranka ya daɗe, wallahi alherin da kake mana cikin jam'iyyar PDP, wallahi ba mu iya kashe ka. Na ce Gusau niyo ashe Abuja ni sai na kauce ni ba da su, tunda ban san abin da aka kulla ba. Na faɗa ma mai gidan, na ce in kun ka tsaye da shi gwamna, wallahi sai ya ci amana ko kuma ku zai biyo daga baya yana abin da. Daga baya dai mai girma tsohon ciyaman Mallaha Marganyi, Allah ji kanshi, suka je suka tilasta aka yi, aka tabbatar da shi ne ɗan takara. Banci an tabbatar da shi ne ɗan takara a wannan lokaci, kuma aka zo lokacin da aka tabbatar da shi shine ɗan takara, wannan lokacin ne aka tsaye da shi takara. Aka aje wannan, aka zo kaddara Allah kotu ta ba mu cewa shi ne gwamnan jihar Zamfara wannan lokaci Matawalle 2019. Daga sannan wannan 2019 din da an ka ce shi ne gwamna, daga nan ya fara bala'i da su. Shi wannan babban mutum da na faɗa ma ka a tsaye da shi, da maganganun da na faɗa mai can ba, sai da ya kira ni Abuja ya ce zanna nan. Na ce ra yaran kai da ya ce wai ko kana dibo ne, ga abin da ka ce zai ci mutunci na, zai ci mutuncin jam'iyya, zai ci amana yan jam'iyya. Na ce wallahi ba dibo ba ne, hali ne mun sani tun da ya shigo PDP tun 2011, 2011. Da haka duk abubuwan da wannan mutum zai yi, ni wallahi ya sani, na sani. Da haka mun samu sa'a, mai girma gwamna ya yi turare a kawai kasan sanda muna kama burgu muna yara, da ruwa muka sawa ga rami. To sai muka yi wata fasaha, sai mu sa barkono. To mai girma gwamna ya sa barkono ga ramin, hayaki hidda na koko ya hito mu da shi boti. Yanzu mun ce gwamna ya tsaya can ya ban mu da shi, kada ya sake ce mai kala. Yanzu mun samu kahohin da duk za mu yi mai duk abin da ya ce ko za mu ce mishi cas. Da wasu yara ne da za su biyo baya, duk wanda nan mun share su, sai dai mu sa yara irin su su mai da mu yanzu da shi za mu rinka yi. Dan ni ya san ina sakataren watsa labarai, ni kibi ne na tsaya jam'iyyar PDP, yau ga Allah ya mata albarka. Ci gaba.
Na'am, ya yi magana cewa Dr. Dauda Lawal bai da aiki sai yawo, wanda ibtila'in da ke faruwa a jihar Zamfara, President Bola Ahmed Tinubu ya turo su akan su zo su jajanta wa 'yan jihar Zamfara. Amma saboda lokacin Dr. Dauda yana wurin yawo, ba abin da yake yi sai yawo a jihar Zamfara. Me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillah, na ji wannan. Ya yi magana cewa da minista ne sun bugo ma mai girma gwamna har sau 100.
Eh, bai ɗauka ba.
To mai hankali ko mu za mu kiran wannan shi jiran ya kai mu ce mai shi a sahibul hagaga, ko dai wagga magana ta tabbatar da halin da yake ciki. So 100 ka buga ma mutum tashi guda a ce bai ɗauki waya ba, kuma tana ringin har so 100, yana counting 1 2 3 zuwa 100. Kai ka san magana ce ta rashin tunani, irin shekaru na shiga ta shi kullum yana ruƙa ruɗiya. Ka san an ce ban san in tsargi mata, shekaru na shigar su suna koma shi ko namiji shekaru na shiga yana ƙara zama macuwa, yana zama mutumin abin. To shi ko ya zama mai kwakwalwar mata, shekaru na shiga yana barkacewa.
In ba barka cewa ka ce ka buga mu Excellency so 100, to kuma saurare, ina za a bada wa ansa so 100? To mai girma gwamna ya ce ba inda ya taɓa kira ne tun sadda ya zan gwamna. Na ƙalubalance shi wace rana ce, ko ya kawo kodin, ko kuma a je cikin kira na waya don Najeriya baki dai inda ya taɓa kira ne so 100 ga wayan mai girma gwamna. Ya ce bai taɓa kiran shi ba. To ya zai kira shi so 100? Wannan magana ce. Kuma ya ce ya mashi advisor. Ni abun mamaki, me Dauda zai da advisor? Ni da ni guje shi yana da gwamnati bai ban mukami ba, ni daban da komi nake ƙasa on the table ƙasa. A ce irin Dauda wanda Allah ya bashi duniya lokaci da aka son mutum yana cikin duniyar, Allah ya hore mai duk abin da kahin Matawalle ya samu naira guda, Dauda ya same, ya wuce shi da sanin samu. Sannan abin da shi mai girma Dauda Lawan, haƙuri gare shi sosai. Da irin mu ne, wallahi tallahi da ya san waɗanda, amma alhamdulillah mun ce mun ba shi haƙuri don Allah, maganar Matawalle ba tsari ba shi ba ne, ya bari mu a tsara ta kuma za mu fuskanci shi. Kuma irin waɗannan maganganu da yake ya saba yansu. Kuma abin da ya cuci jam'iyyar PDP, ya yi rantsuwa bai cutar ya cuce mu, wannan ai abun ne kuma yake bibiyan shi. Haka zai gama wanga minista bai yadda kasan ya yi gwamna shekara 4 bai san ma ya sauka, bai san ya faɗi zaɓe ba. Kuma babban abin makasudi, akwai maganganun da ya yi cikin tahiyar cewa wai ya haɗa kan Mamuda da Shehi da wane ne ba su magana da juna, dukansu ya haɗa kasu. To ai da ya haɗa su, suwaye ya kwanci cikin ɗaki? Ya san mai girma tsohon gwamna Shehi, lokacin da aka aishi gwamnati hannunsu, wanda sun kai faɗa tsakaninsu, kaddara ta zo suka ba da gwamnati, kotu ce ta bamu. Sannan ana ce mana kantoma, kantoma aka ce mana. Bacin kotu ta bamu. Sannan ka dawo ka ce a'a, wai wannan mutumin ka shirya da shi, wai shi za ka bashi ya kama gwamna, kana nan kwance gwamna hau. Ta ciki na ciki da Mamuda da Yarima da Shehin da shi, babu ran da za a haɗa kai a taitari. Wanga a haɗu kaɗai a ce wai dukkansu, in ba ina tuhumar dukkansu faɗuwar Matawalle ta musu daɗi. Saboda da ya ƙara wucewa ba su san halin da za su shiga ba. Ya soki Shehi cewa ya yi borehole borehole na ƙarya kusan 500. Wannan ramiwa an kasa yana tona asiri, ya sani. Muna cikin gwamnati wannan kahin ya koma abin ga koma PDAPC. Kuma wanga ne za ka dawo ka ce wai shi Shehi yadda da shi su yi tafiya. Shi da Shehi ya ci zaɓen shi na sanata ya ƙarasa, sun ka bar shi, sun kai mai fafa lolo, sun ka bar shi nan sun ka wuce.
Ya ce tun da gwamnati ƙaddar faɗuwa ta zo mashi bai zo jihar Zamfara ba don ɗaya ba Dr. Dauda Lawal Dare dama ya yi abin da ya kamata, amma har yanzu ya kasa yin komai.
Alhamdulillah, ai na je yana yaban gwamnatocin jihar Sokoto da jihar Katsina. To ai kuma sai ya sa adawa ciki maimakon ya faɗi abin da ka tafiya. Wannan babban ma abin da ya sa nika tsoron shi Matawalle ma bai son harkar wannan. Wallahi cikin kalaman shi na cinci wata magana ta game da security. Harkar university ɗin nan, babu wanda ya sa wannan magana da ya ta rami. Ko da muka je da gwamnati da BC wurin, duk 'yan jarida sun ɗauki wannan magana. Wannan kan security purpose duk Zamfara ba wanda ya sa ai wannan abu. Kuma shi mai girma gwamna shi ya sa aka yi wannan abu. Amma yau gashi ya buɗa yana ministan tsaro. Ka ina tausaya ma Najeriya a sa irin waɗannan a ce su ne ministocin tsaro. An yi abu na security ba a son a hitar, yanzu ya hidda likin, wato ya faɗa ma ɓarayin cewa in sun zo akwai inda za su haɗa su rayu. Kaga wannan abin ban mamaki ba ne, abin ban takaici wanda mu fa mun taya wurin ba. Ni Shatima na gara ne. Duk nan ku 'yan jarida hana ku zuwa an kai, amma mu SASA duk sai da mun ka tanka har bakin rami. Amma mu zo mun kai bayani ba. Wato kaga wannan magana da aka cewa suna mitin da barayi, tuhumar da muke yi, to wagga magana sai ta fito hili. Ya faɗi wani security da an kai ma university ɗin ya ƙara ya fallake. Don haka tuhumar da muke cewa suna da hannu cewa su suka shigo da cewa a zo a yi wannan abu kawai ya ƙara nuna ma ɓarayin to ku shirya ga wani takubajo da an ka faɗa muku in kun zo faɗa za ku yi. Don haka Kira na ga shugaban ƙasa ya san wannan mutum ba mutum ne wanda yake da sirri ba, ba irinsu ake sa minista ba. Mu ba bakin ciki da zaman shi minista da rashin zaman shi minista bai rage da Gamji da ƙwarar zarra. Gamji bai san ma yana minista ba. Haka wannan abu shi ne.
Daga ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara, su san wannan mutum baya buƙatar wannan tsaro ya tabbata a jihar Zamfara. Sannan duk maganganun da ya kai babu gaskiya, alamun gaskiya ciki. Da haka na tabbatar muku, ku 'yan jarida ku sani, wannan magana ma ta university, gwamnatin jihar Zamfara da miyan bakin ta mun yi Allah wadai da tona wannan abu da an kai na sirri. To ashe da ya san shirarwar da mai girma Dauda Lawan ke yi a kan tsaro. Wanga ne wai dan jiya kila wani ya je faɗa mashi. Mu da 'yan jihar Zamfara, mu da muke tare da gwamnati, babu ɗan jaridar da mun ka ba dama ya je ɗauko wannan ranar, to amma ya je ya faɗi. To don haka mutanen jihar Zamfara, sai ku ba da ansa, ku yi hukunci akan wannan abu. Na gode.
To masha Allah, masu kallon mu da saurare, tattaunawa ta musamman muka yi kenan da mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, akan wayar da kan al'umma, Alhaji Faruk Ahmad Gusau Shatima Rijiya.